Yayin da a Najeriya ake ci gaba da fito da wasu daga cikin ayyukan da tsohon shugaban fadar gwamnatin Najeriya Abba Kyari, wanda ya rasu sakamakon cutar coronavirus, ya yi. Husaina Muhammad ta ziyarci wata makarantar marayu a Maiduguri, inda marigayin ya ɗauki nauyin ɗalibai 150 da mayaƙan Boko Haram suka kashe iyayensu. Ga rahoton nata.
Na samu labarin cewa ya rasu ne, kuma gaskiya na ji ba daɗi saboda shi yake ɗaukin nauyina a makarantar nan.
Na samu labarin rasuwar shi ne a wurin mai makarantar namu.
Wasu ɗalibai kenan daga cikin wata makarantar marayu wanda mafi yawancinsu 'yan ƙungiyar Boko Haram suka hallaka iyayensu a lokacin da suke nuna alhininsu game da rasuwar marigayi Alhaji Abba Kyari, wanda shine ya ɗau nauyin karatunsu ba tare da sun sani ba.
Gaskiya na ji ba daɗi saboda ni marainiya ce, kuma ban ma san akan cewa shi ne yake ɗaukar nauyina ba sai bayan ransa. Dan da na sani kafin nan, da na zama mai godiya a gare shi, amma duk da ya rasu ɗin, still zan mar addu'a.
Don haka abin da zan ce shine Allah ya ji kanshi, Allah ya mara rahama.
Alhaji Zanna Bukar Mustapha shine daraktan wannan makaranta da ake kira Future Prowess Islamic Foundation.
Na farko dai, ba abin da za a ce illa face Allah ya ji kan Abba Kyari. Mu a wannan makarantar shi ya zama kamar babban jagoran mutanen da ke taimaka wannan makaranta. Ba wai na ɗaya wai cewa ya bada wani ko kuɗi ko abin nan ba. Akwai yara ɗaya 150 da wannan ɗan talikin nan ya fara biya musu, kuma wannan abin da ya fara ɗin nan duk tun 2010 yana ba su wannan sponsorship ɗin nan har ya kawo wannan lokacin. To, fatan da muke da shi, Allah wannan ya ba shi wannan ladan abubuwan nan da ya yi.
'Yan uwan marigayin sun yi zaman makoki a wata unguwa ta Old GRA da ke babban birnin Maiduguri.
Mun ji zafin rashin shi sosai ma, ba abin da zan gaya maka wajen. Allah ya ba shi gidan aljanna.
Gaskiya ba zan iya kwatanta irin yadda nake ji a jikina ba. Sai dai in ce Allah ya ba mu haƙuri dukanmu gaba ɗaya, shi kuma Allah ya mishi rahama.
Marigayi Abba Kyari yayanmu ne, babanmu ne. In fact, mun yi babban rashi. Allah ya gafarta masa.
Marigayi Alhaji Abba Kyari ya kasance shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Najeriya a lokacin rayuwarsa, wanda kuma ɗan asalin jihar Borno Najeriya ne. Sarkin Bama Alhaji Kyari Ibn Umar Ibrahim El Kanemi ya bayyana alhininsa game da rasuwar marigayin.
Abba, Allah ya kawo shi duniya kuma yau ya karɓi abinsa. Shi ne abin da zan faɗa. Yadda Allah ya halicci ɗan adam, shi ya san ƙarshensa, shi zai koma gare shi. Mun karɓi hukuncin Allah da hannu biyu.
Abba Kyari lokacinsa ya yi, Allah ya kira shi. Mun yi babban rashi. Allah ji kanshi, Allah rahamshe shi.
Allah ya sa ya huta, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa mu wani lokacin mu ya yi mu cika da imani.
Marigayi Alhaji Abba Kyari ya rasu ne a sanadiyar annobar cutar COVID-19. Allah ya ji kansa da rahama, amin. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.